Dalilin da ya sa masu aure suke yawan saurin kawowa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Da yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. A yau taken lecture tamu za ku ji cewa ita ce dalilin da ke sa masu aure suke saurin kawowa yayin jima'i. Wannan matsala tana faruwa ne ga musamman wanda suka yi sabon aure, wanda hakan yake saka wa tun suna cin amarcinsu sai kaga an fara samun rikici sakamakon baya gamsar da iyalin shi. Matuƙar kasancewa kana kusa da yin aure ko kuma kana da aure kana fama da wannan matsalar, gaskiya hanya ɗaya ce, wacce hanyar kuwa mafi yawa ne a gare ka shine ka nemi magani. Dalilin da ya saka maka rashin jimawa kana saduwa da iyali, hakan yana samo asali da wanda suke wasa da gabansu, wato istimna'i, har su kawo ruwa kafin aure. Wanda wannan babbar matsala ce wacce hakan ke saka wa gaban naka baka jimawa kana jima'i. Insha Allahu idan kana awa 1 zuwa 2 kana jima'i, lokacin za ka san cewa ashe jima'i yana da daɗi. Sannan idan ka gamsar da matarka, hakan zai ƙara maka soyayya da ta zuciyarka. Illar rashin gamsar da matarka yayin jima'i. Ka sani cewa kana cikin barazana wacce idan ka yi wasa ba ka gamsar da matarka ba, za ta janyo maka babban aiki wanda daga ƙarshe kai ne abun zai shafa. Idan ba ka gamsar da matarka, za ta riƙa tunanin neman wanda zai iya biya mata buƙatarta tunda kai ka kasa. Na biyu, idan ba ka gamsar da matarka, hakan zai saka ta shiga harkar maɗigo, wanda zai saka ta shiga ƙungiyar mata masu maɗigo, daga ƙarshe ta daina jin daɗinka. Na uku shine idan ba ka gamsar da matarka, ka sani cewa wallahi kana cutar da ita, domin idan baka minti 30 kana jima'i, yana da kyau ka sami magani. A nemi magani wanda za ka riƙa gamsar da matarka, domin idan ba ka gamsar da ita, za ta nemi wani a waje, wanda hakan zai saka a kwaso maka wani cuta, Allah ya kiyaye. Mafita akan wanda baya daɗewa ya jima'i kuma gabansa ko ƙarami ya nemi gamsar da matarsa shine duk mai fama da wannan matsala da wasu, akwai mafita matuƙar zai siya magani, ana warkewa da izinin Allah. Wannan dai shawara ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.